Satin da ya wuce, ai kun ji shugabannin Kiristoci na Catholic sun je wurin shugaban ƙasa sun gan shi. Da suka je suka ga shugaban ƙasa, sun je mishi da abubuwa da yawa. Abubuwan da suka je mishi da shi ɗin nan, ba su yi shakkar su kalli shugaban ƙasa a gaban idon shi su gaya mishi gaskiya ba. Sun ce, saboda mun zo mu gaya maka saƙon Allah ne. Saboda ran da Allah zai tsaye da kai, mu a matsayinmu na shugabannin Kiristoci na addini, Allah zai tsaye da mu mu ma. Shin mun gaya maka gaskiya ko ba mu gaya maka ba? To mun zo ne mu fita haƙƙinka. Ba muna ƙinka ba ne. Ba muna son maƙiyanka ba ne. A'a, mun zo ne mu gaya maka gaskiya. Daga cikin abin da suka gaya mai, suka ce ƙananan sojoji suna ƙoƙari, suna yaƙi, suna kashe 'yan ta'adda ba iyaka. Sun kashe a guri kaza, sun kashe a guri kaza, sun kashe a guri kaza, sun ƙwato mutane kaza. Suka faɗi abubuwan da ƙananan sojoji suke ƙoƙarin yi. Suka ce amma ranka yadda an ba su cikin wahala, albashinsu ya kaɗan, ba a taimakon su, ba a musu kaza, ba a musu kaza. Mun zo mu baka shawara, in dai ana so yanda suke samun nasara yanzu, to a ƙara musu albashi, a ƙara musu tallafi na rayuwarsu. Shekaran jiya waccan sai na ji shugaban ƙasa ya ce ya ƙara ma ƙananan albashi kashi 80 cikin 100. Yanzu saboda Allah, Malam Muhammadu, saboda dai kawai su 'yan Catholic ne, sai ka ce ba su yi daidai ba? Yanzu abin da suka yi bai amfani ba? Yau da a ce malamanmu na addinin Musulunci sun je sun same shi, sun je ɗin ai. In za su je da Izala da ɗariƙa, Ƙadiriya, Tijjaniya, Nasfatwa, duk Anwaruddin, Asaruddin, duk haɗuwa ake a nan, ba saɓani. Saboda za a je a anso na faha ne. Yauwa, za a je a anso sadaka ne, za a je a ba da kuɗi a fito, ba wani saɓani. In kaga ana saɓani, to an baro gidan shugaban ƙasa ne, ko ya hau mumbarin shi, wani kafiri, wani mushi. Amma a nan gidan shugaban ƙasa ba wannan. Su sun je sun yi wasu maganganu daban. Yau su waɗannan sun je magana ɗaya. Muna yara ko wani abu da muke kira da zuwa ba misu muna koɗi, akwai kifa ɗaya kwala. To sun je sun yi kifa ɗaya kwala a cikin sati ɗaya, sun yi magana kuma shugaban ƙasa ya ji maganar da suka yi, an yi ƙarin albashi. Banda wannan wata na Oktoba, na August, daga September ya ce lalle ƙarshen September a tabbatar kowane soja ƙarami an mishi ƙarin kashi 80 cikin 100. In kana san 100,000 yanzu zaka anshi 180. Aƙalla tsakani da Allah sun kyauta ko ba su kyauta ba? Sun mishi magana akan hukumar zaɓe da EFCC, suna abubuwa wanda ya fi kama da siyasa fiye da aikinsu. Jiya shugaban hukumar zaɓe a shugaban hukumar EFCC ya ba da umarni aka rufe asusun ajiyar jihar Osun. Ɗazu shugaban ƙasa ya ce a'a, ba daidai ba ne. An kusa za a yi zaɓe, ka rufe asusun wata jiha, wannan ya fi kama da siyasa kake ba aiki kake ba. A buɗe musu account ɗinsu. Yanzu saboda Allah, maganar waɗannan bishops ɗin na Catholic ta yi amfani ko ba ta yi ba? Wannan fa ƙungiya ce da wasu da yawa suna tunanin wai Catholic Bishop Conference kamar yanzu aka kafa ta. Tun 1958, tun kan a ba da yancin kai aka kafa wannan ƙungiyar. March 15, 1958 aka kafa wannan ƙungiyar. Kuma ba wai tun yanzu ba, an yi Cardinal Okogie, Baba Hamisu ne zai iya tunawa, muna sakandare lokacin, sun fafata da Babangida fiye da baka tsammani. Babangida ya ce fari, ya ce baki, a buga a buga, haka aka dinga yi. To kaga gashi yanzu sun zo sun yi abin da ya kamata a ce namu ne suka yi. Mu mun san sun kyauta kuma sun yi daidai, kuma wallahi dole mu yabe su, domin dama mu Allah Alqur'ani me ya ce mana? Laisu sawa'a. Kada ka ɗauka wayan an ce Kiristoci duk iri ɗaya ne, a'a, ba iri ɗaya ba ne. I min ahlul kitabu ummatun qa'imatun. Daga cikin ahlul kitabu akwai waɗanda al'umma ne tsayayyu akan gaskiya. Yanzu wani abin da suke, dan Allah ba su nuna kamanta tsayawa akan gaskiya ba? Wa min ahlil kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi.
Daga cikin ahli kitabi, inji Allah, ya ce akwai kiristocin da in ka ba shi ajiyar zinare ko azurfa ko kwabbai ko sulalla ko mota ko ma me, zai dawo maka da kayanka cikin amana, ba zai cuce ka ba. Yanzu ba su kyauta ba? Wannan abin wai shine wasu ba sa son su ji an faɗa, a ce kirista yayi abin ƙwarai. A ba ma wai a kiristoci wai, a musulmi ma. Kuma a musulmin mu a baya da yawa an yi irin waɗannan wanda suke gaya ma shugabanni gaskiya akan gidansu. Sheikh Nasir Muhammad Nasir, limamin waje, Abacha na shugaban ƙasa, sai aka ce tunda masallacin Fagge na kusa da gidansa Abacha, aka ce Abacha na son ya gan shi akan wasu abubuwa. Wanda aka aiko ya gaya mai ce, ka je ka gaya ma Abacha ba zan gan shi ba, ba zan kuma zo ba, amma shugaban ƙasa ne, ka ce mai amma ba zan zo ba. Ya gaya ma Abacha, ce to me zafi haka? Ce to ran kai ko dai a kira shi. Ka ɗauki wa aka kira shi, gaisa, a karamakallahu, na ce ka zo, ka ce eh, don me zan zo? An yi wani abu ne? Ya ce a an yi abubuwa ma da yawa, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, mun aiko a gyara kaza, mun aiko a yi kaza, mun aiko. A bace ce to a yi haƙuri, ai in kuka yi nisa da mu ba za ku gaya mana mu ji ba. Wannan abin da ka faɗa, in Allah ya yanzu za a gyara abu kaza, za a gyara abu kaza, za a gyara abu kaza, za a gyara. Shugabanni na ƙwarai, manzon Allah ya ce daga cikin waɗanda za su zauna a inuwar Allah ranar da ba inuwa sai ta Allah, akwai wanda yake gaya mu shugaba gaskiya a gaban shi, ko da daɗi ko ba daɗi. Catholic ɗin nan ba wata ƙungiya addini ta kai su ƙarfi a duniya da yawa, don yawan mabiya Catholic baptize, waɗanda aka yi musu baptisma, ba wanda ba a musu ba, baptize ɗin, mabiyan Catholic wanda aka yi musu baptisma sun kai mutum biliyan 1 da miliyan 400 yawansu. Kuma daga lokacin da aka fito ta wannan wundan aka kalli St. Peter's Square, aka ce Habemus Papa da yarensu na Hebrew, Habemus Papa, ma'ana kaman an samu sabon Papa Roma. To daga sanda aka sanar da kai ka zama sabon Papa Roma, daga lokacin aje kuɗi ya haramta a gurinka, ko takalmi ba za ka samu. Ka koma wurin Allah gaba ɗaya, komai naka nauyin jama'a ne. Su ne ƙungiyar addini ko kuma ɓangaren addini wanda suke da ƙasa tasu mai zaman kanta, Vatican. Amma wannan bai sa girman kai gare su, bai sa rashin gaya ma shugabanni gaskiya ba, bai sa ga sunan da yawa. Dan Allah, suwa ya kamata a samu wannan a ciki ba musulmi ba?